Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali, kamar yadda kuka sani, shiri ne da matasa sukan haɗu a wannan dandali domin tattauna wani batu ko kuma maudu'i da ya shafi matasa maza da mata da ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa har kullum, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, dukkan abin da ya shafi matasa ya shafi al'umma baki ɗaya. Tare da ni Shehu Muhammad Saminu daga nan tashar Farin Wata Shakallo da gidan rediyon Vision akan mita 92.1 a zangon FM. A wannan makon ma ba mai ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar wato haɗuwa da wasu manya-manyan abokanai waɗanda za mu tattauna wani batu ko kuma maudu'in kamar yadda muka faɗa a daidai wannan lokaci. Baƙin da nake tare da su kuma a kusa ne yana tare da Faruk Abdullahi da kuma
Muktar Ishaq Jibril.
Muktar, barkanku da zuwa. Waɗannan su ne abokan da za mu kasance da su a wannan dandali ko kuma in ce a wannan mako. Batun da za mu duba kuma shine wato canji ko kuma in ce sauyi da ake samu na tarbiyya a manyan makarantu, wato makarantun gaba da a secondary, bayan an gama an shiga wato jami'a, abin da ake kira wai kowa yana cin gashin kansa ne a yanda ake faɗa. To wannan shine a batun da za mu duba, yadda rayuwar ɗalibai take kasancewa a daidai wannan lokaci kuma a makaranta. A Malam Abdullahi, idan na fara da kai, ana samun wato canji na ɗabi'u, kamar yadda dai mutane masu Hausa suke cewa wai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, abin da ka taho da shi shi za ka zo ka wannan, amma kuma ana ganin kamar abokanai da kuma yadda yanayin wurin yake yi na canja mutum ɗabi'arsa da yadda ya taho tun daga tarbiyyar da ya taho da ita da gida da kuma da ya samu a primary da kuma secondary, ana samun wannan canjin.
canja
Me ka fahimta, ana samun irin wannan sauye-sauyen ko kuma kamar da ake faɗa din dama hali ne kana da shi baka fito ka samu dama ne yasa zaka nuna wannan halin naka?
To a gaskiya ana samun canjin yanayi kuma da rayuwa a makaranta, wannan hakkun ne ana samunsa. Don in ka duba rayuwan ɗalibi a jami'a, wato rayuwa ne wanda aka saka mai komi na ɓangaren rayuwansa, ba iyayensa ba ɗan uwansa illa abokanansa kaɗai, sai kuma karatun nan da yake zuwa wanda malamai ne suke koyar da shi. To a abun shine in ya je ya dawo, wa zai samu a gida? Haga wannan abokanan nasa wanda ya je makaranta da su, wala suna makaranta tare, wala a unguwan nan da yake zama. To haga akwai ɗabi'o'i da dama wanda zai zo ya samu. To in ka duba jami'a, wuri ne wanda ɗalibai suke zuwa sama da 1000.
Ka zo na zo.
Eh, kuma yaruka suke taruwa sama da 50 ko 20. Haka kowanne yana da yanda yake rayuwansa kuma yana da tarbiyyansa yanda ya taso a gida. To a nan ake samun canjin yanayi, za ka ga wani a'a haka yake rayuwansa, shi kuma wani haka yake tafiyar da shi. To a lokacin da kai kuma ka zo da irin tsarin rayuwanka, in ka ga tsarin wancan ya burge ka, to a lokacin kai za ka so ka ɗauki tsarinsa. Kaga canjin yanayin, haga daga nan ka fara ɗaukan yadda wancan yake rayuwansa.
Na'am. Malam Muktar, a fahimtar ka ga wannan batu da muke dubawa wato na wato ɗalibai a manyan makarantu maza da mata, ana muna ganin abu ne wanda yake da daɗe, kuma an sha ganin abubuwa da yawa suna faruwa a waɗannan makarantu. Rayuwar ɗalibai, wani ko wata in ka haɗu da shi a makaranta, in har ka san inda ya fito, za ka yi mamaki ka ce wane ne ya koma haka ko wanda ce. Duk da mun san cewa akwai hukumar makaranta, akwai abun nan na addini su MS, akwai abubuwa da dama da wanda suke taka rawa wajen ganin sun saisaita wato rayuwa ko kuma tarbiyya ta ɗalibai, kama da kan shiga ne, aski, neman mata, shaye-shaye, cult da sauransu, da irin tsafi da abubuwa da yawa. Ta ina ake samun wannan matsalan? Ba a hukunci ne ko kuma ba a aiwatar da abin da ake faɗa din a rubuce, ko kuma a ina matsalar take?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ake yawan yi ma jami'a kirari, a ce jami'a gidan biki, ko kuma kamar yadda wancan mawaƙi ke cewa jami'a gidan bankashi. Ita jami'a idan muka ɗauko ma gabaki ɗaya tun daga primary school, a ce tun daga nursery zuwa secondary school zuwa primary school, za mu ga tsarin karatun ya zama kamar tsari ne na yanayin rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Za ga sanda kana yaro ka ɗaga, lokacin kana ɗan tatata, kana koyon tafiya, kana koyon cin abinci, ana ɗan lallashin ka, ana ɗan tallafin ka.
To haka za ga rayuwar primary school, daga nursery zuwa primary school. Ita kuma rayuwar secondary school, daga nan ka ɗan fara hankalin kanka, ka ɗan fara yawo, ana so a kaɗan kintsu, a ɗan rinka maka faɗa. Wani lokacin ne ta kai ga nan buge ka. Kaga a rayuwa haka ne ita ma. Idan ka ɗan yi laifin da ka ɗan saba sosai, a ɗan maka bulala dan a gyara ka misali. To kaga secondary school haka take. To sannan sai ta kai ga cewar ka kai tsawo, ka kai munzalin da za a ce eh, ya kamata a baka ka ci gashin kanka. Misali ka tafi haka kai ga misali ka ce ka yi aure, ka abun nan, ka ga wannan an baka kai kaɗai, kai ka je kai da kanka. To haka ita ma jami'a take. Duk idan ka shiga gurin nan, idan ka shiga jami'a, abu ɗaya ne kawai da zaka gani a makaranta. Za ka ga mafi yawanci kowace makaranta za ka ganta da abin nan, allon alama, kowace an rubuta ga ƙa'idojinta, ga ƙa'idojinta, banda shan ƙwaya, banda menene, banda irin yin attempting yin fyaɗe ko fyaɗe, ko banda sa kayan banza da sauransu. To a nan gurin ka ga dokan, duk idan ka karya dokan, idan an riga ka shiga cikin hannun hukuma ta makaranta, za a hukunta ka daidai da laifin da kai. Sannan idan ka shiga cikin makaranta, jami'a gari ce mai zaman kanta. Idan ka shiga wani sai ka zo ɗan uwanka ne, kuna cikin makarantar har ku gama, wani ma ba za ku haɗu da shi ba, saboda ɓangaren da kake daban, ɓangaren da yake daban. To kaga ba za a ce an zo an sa kamar secondary school wanda za a sa discipline master ya zo ya kama yara ya ce ku yi kaza, a'a.
Amma ita din ma kamar yadda ka faɗa, akwai wurin abubuwan da ya kamata a kama ka a hukunta ka akan abin da ka aikata, ba sai an zo an maka bulala ba.
Na'am. Eh, za a kama ka a hukunta ka saboda ana ganin ka kama hankalin kanka. To amma mafi yawanci za ka ga wa'innan laifukan an fi yin su a ɓoye. Mafi yawancin abin da aka fi yawan kamawa shine yanayin shiga. In ka shiga saɓanin yadda makaranta ta ba da ta ƙa'idinta, to da ka zo tun a bakin gate ma, mai gadi yana da damar da zai kora ka ya ce ka koma, ba ka shiga ba a wannan shigar. Ko kuma a ce irin rigima, faɗa, kaga ba a faɗa a jami'a. Kuma faɗa babu wanda zai zo ya zanna ya kalle ku ya ce a'a, ina kallon ku ba ku yi faɗa ba, ko kuma in kun yi faɗa zan muku bulala. A'a, idan har an kama ku, kun tabbatar da kun shiga gurin hukuma, ku da kuka yi faɗan, da mai gaskiyan da marar gaskiyan, sai an zauna duka, kowane akwai hukuncin shi, saboda kai da kake da gaskiya, me yasa baka kai?